الله الرحمن الرحيم. ص والقرآن ذي الذكر. بل الذين كفروا في عزة وشقاق. كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا حين مناص. وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب. أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. أم عندهم خزائن رحمة ربك العزيز الوهاب. أم لهم ملك السماوات والأرض وما بينهما فليرتقوا في الأسباب. جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب. كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة أولئك الأحزاب. إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب. وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق.
ما شاء الله.
وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau Juma'a, haji babbar rana, 10 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wadda ya yi daidai da 27 ga watan biyu, miladiya 2026.
Muna godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma cikin wannan sura mai albarka, Suratu Luqman. Kafin mu shiga cikin karatu, akwai tambaya guda ɗaya da kuma jan hankali guda biyu. Tambaya guda ɗayan shine, malam, menene hukuncin yin sallah da tufafin da akwai hoto na mutum ko na dabba a jikinsa? Irin wannan tambayar an tambayi Lajnatu Da'ima, kwamitin ba da fatawa na ƙasar Saudiya, kwatankwacin irin wannan tambayan: menene hukuncin yin sallah da tufafin da a jikinsa akwai hoto na mutum ko na dabbobi? Cikin malaman da suka ba da amsa 'yan kwamitin akwai Sheikh Abdulaziz bin Baz. Suka ce baya halatta mutum ya yi sallah da tufafin da a jikinsa akwai hoto na dukkan wata halitta ma'abuciyar rai, sawa'un ɗan adam ne, tsuntsaye ne, ko dabbobi ne, ko wasu abin da ba a ma ambata ba amma ma'abuta rai ne. Baya halatta musulmi ya sanya wannan tufafin, ba ma ya yi sallah da su ba. Amma suka ce idan ya yi sallah da su, sallarsa ta yi, amma kuma ya yi laifi. Sheikh Muhammad Salihu Usaimin shi ma an masa kwatankwacin wannan tambayar, hukuncin yin sallah da tufafin da akwai hoto na abu mai rai. Ya ce idan mutum jahili ne, bai san hukuncin ba, ya yi sallah da rigan mai hoto na wani abu mai rai, ya ce sallarsa ta yi, babu laifi a kan shi. Amma idan ya sani, in ya yi sallah da shi, sallar ta yi, amma kuma yana da laifi, ya yi kuskure, don bai kamata a yi sallah da tufafi mai hoto ba. Dai shiga cikin wannan yin sallah da tufafin da akwai rubutu a baya. Al'ada ce ta ɗan boko, ko duk wanda ya karatun boko, in ka ga rubutu ko a cikin sallah ne sai ka ji ka karanta. Idan ka zo masallaci da riga mai rubutu a bayanka, za ka shagalar da mutane da yawa, don da su yi ta ƙoƙarin kalla domin su karanta. Don haka duk abin da zai shagalar da mai sallah so ake a nisantar da shi. Ummuna Aisha labule take da shi, wadda labulen nan akwai hotuna a jiki. Manzon Allah ya ce idan ina sallah hotunan nan suna ɗauke min hankali, ki kawar da wannan labulen naki. Sai ummuna Aisha ta nannaɗe ta mai da shi matashin kai. A ƙarƙashin wannan suka ce duk abin da zai shagalar da mai sallah to a yi iya ƙoƙari a nisantar da shi. Kai bai kamata ka zo da abin da ka shagalar da masallata a cikin masallaci ba. Dai shiga cikin wannan malamai suka ce hatta riguna da za mu saya mai 'ya'yanmu na kanti, bari ka iya ƙoƙari mu ga cewa mun lura da rubutun jiki ko hoton jiki. Ka sayi mai hoton gida ko mota ko bishiya ko wani abin da yake dai ba mai rai ba, amma dangin ababen da suke da rai, dangin mutane, dangin tsuntsaye, dangin dabbobi, ka yi iya ƙoƙari ka nisanta ka kiyaye. Kuma wajen rubutun nan za ka ga wasu ma sunayen arna ne, baƙaƙen arna ma, kuma dai saka kamar jesi, da ka samu wani dai saka jesi ne na Beckham, kuma ya shigo muku da shi masallaci, kuma mutumin da ya ce a duniya ba abin da ya tsana sai musulunci da musulmai, ko ba haka ba ne? Wani kuma da shi dai shigo muku masallaci ma ya zo ya yi sallah. Wani ma ga sunan da ubansa ya yanka masa ragon suna Abdullahi, amma yanzu za ka ji ana ce masa Roberto Baggio.
Ko Carlos, ko ba haka ba ne, ko Beckham. Ya fi son ka gaya masa wannan sunan sama da wannan. Wannan kuma suna ne na arna. Manzo Allah kuma ya ce a hadisi, almar'u ma'a man ahabba. Mutum zai tashi ranar tashin alkiyama da waɗanda yake so. Ka so mutane na ƙwarai, sai ka tashi tare da mutane na ƙwarai. Kar ka so mutanen banza, ka tashi tare da mutanen banza. Ɗaya daga cikin illan da ƙwallon ƙafa ta mana bayan cin lokaci, akwai sanya ma musulmai ƙaunan arna. Tunda an wayi gari a Kano akwai wanda in ƙungiyar ƙwallon ƙafa kaza za su yi wasa, sai sun yi saukan ƙur'ani ma a yi sadaka da nufin don wannan kulob ɗin su yi nasara. Su kuma ba su ma san da ku ba, ba ma don ku suke yi ba. Daga cikin illan wannan sai ka samu uba da ɗa suna musu da junansu. Shi uban ɗan Manchester ne, ɗan kuma ɗan Chelsea ne. Da haka idan Chelsea suka yi nasara, sai ya rinka zolayen baban nasa. Shi ma baban idan nasu suka yi nasara, sai ya zolayi ɗan. Ai girma ya faɗi a nan. Wa alaikum salam.
Malam, a illa ɗaya daga cikin illar abin da yake faruwa da irin sa riguna
Eh.
mutane ba su san kansu ba. Wani abin da yake cikin rigar alama ne na cewa kai ɗan Wani kuma symbol ne na Zionist, yau ba mai ne Jews.
Tabbas.
Wani kuma waɗansu abubuwa ba ka sani ba, tallata wani abu ake yi, har tallata giya.
Tabbas.
Caca. Mutane suna sa riga irin wannan suna sallah ko suna yawo da shi.
Tabbas.
Ko wataƙila kawai abin da ba ka san kansu ba.
Ka haƙura kawai.
Ka kiyaye hukuma gaba ɗaya.
Shikenan kawai.
Ba ka san kansu kar ma ka fara.
Shikenan.
Kuma da iyaye ma suna zuwa su yawa ƴaƴansu riga mai abun nan ɗin Isra'ila na Yahudawa.
Tabbas. Sosai.
Kashe musulmai.
Tabbas. Da haka muna godiya da Allah dai, kowa dai ya ji dai. Mu kiyaye, don akwai iyayen da suna da hali, kayan kanti suke zuwa su saya ma 'ya'yansu. Wasu kuma sukan tafi C&C ne, idan an baje gwanjo ko sai a zaɓo kaya a gwanjo. To wani rubutun bayan baka sani ba, wani alama ne na addinin Yahudawa, wani alama ne na 'yan cultism, ko wani alama ne na wasu mafiya. Kai kuma baka sani ba, sai ka saka rigan kana kwambo a unguwa da shi. Abinda baka sani ba ka nisance shi, yafi maka kwanciyar hankali. Allah ya sa mu kiyaye, Allah ya sa mu gyara. Abu na biyu shine jan hankali ne game da wannan bayan gida namu, toilet ɗin nan, musamman a cikin azumin nan. Akwai mutane da dama da sukan shiga su yi bayan gida, ga ruwa da dai flushing amma ba zai yi ba, in yayi tsarkinsa kuma sai ya fita. Kuma kai ma ka san wani zai shigo gurin, in ya gani kaga ba zai ji daɗi ba. Kai ma kuma in ka shiga ka gana wani, ba za ka ji daɗi ba. Abinda kai ba za ka so a maka ba, kar ma kai ma kar ka yi ma wani. Kuma wani kuma idan ya zo shi ya gani, wallahi sai ya tsine ma wanda ya tukunna kafin ya ɗebo ruwa ya flushing, kafin shi ma ya tsuguna. Gudun kar a tsine maka, yi ƙoƙari ka kiyaye. In ka tsuguna ka yi, tun daga ƙaramin bokatin roba, ɗibi ruwa ka zuba ya wuce, shi kenan. Duk wanda ya zo ba ma zai ga wani alama ba. Kaga wannan ya nuna kai ma ka san kiwon lafiya. Haka ko a daji ne, idan mutum ba haya ya kama shi, in so samu ne ka ɗan tona rami, in ba zai yiwu ba a inda kai sai ka jawo ƙasa ka rufe. Shi ma ai kiwon lafiya ne, kuma haka shari'a ta ce. Hadisi ya inganta cikin Sunan na Imam Abu Dawud, hadisin Mu'azu bin Jabal, annabi ya ce, ittaqul mala'ina salasa, ku kiyayi wuraren la'anta guda uku. Na farko, albarazu fil mawarid, yin bayan gida a gefen magudanan ruwa. Da aka samu ruwan da yake gudu, wasu mutanen shansa suke yi, ko ba haka ba ne? Ruwan da yake gudu, a nan za a zo a yi alola, a nan za a zo a wanke jiki manomi in ya tashi a gona.
Amma wani sai ya zo daidai gurin ya tsuguna, sai ya yi ba haya, kuma ya bar shi a buɗe, kuma ya tafi abunsa. Kaga in wani ya zo gurin ya gani, wani fa kafin ka ankara sai ya ce Allah ya tsine ma wanda ya yi wannan abun tukunna. Gudun wannan, Annabi ya ce mu kiyayi wuraren la'anta guda uku: yin bayan gida a gefen magudanan ruwa. Na biyu, yin bayan gida a tsakiyar hanya. Kaga ko idan kai bayan gida akan hanyar mutane, Allah kaɗai ya san yawan la'antan da zaka samu a ranar. In wani ya zo, la'antan ɗaya zai yi, wani biyu zai yi, wani sai ya yi la'antan da yawa. Na uku, wazilli. Annabi ya hana yin ba haya a inuwar da mutane suke zama. A wata ruwaya, inuwar bishiya mai ‘ya'ya. In muka ɗauki faɗin inuwar bishiya mai ‘ya'ya, ya shafi hatta ko a jeji ne a gona, in dai bishiyar tana ‘ya'ya, sawa'un ana cin ‘ya'yan ko ba a ci, mun gano ‘ya'yan suna da amfani ko ba su da shi, in dai tana ‘ya'ya, Annabi ya hana yin fitsari ko ba haya a ƙarƙashin inuwanta. Saboda in ku ba kwa ci, akwai suna ci. In kai baka san amfaninsa ba, akwai wanda ya san amfanin wannan 'ya'yan itacen. In ya zo bakin jikin bishiyar, a gindin bishiyar, ya ga an yi ba haya, sai ya ji kyaman 'ya'yan da ke kan bishiyar ma. To waɗannan wurare guda uku manzon Allah sallama ya hana. A wani hadisi na Abu Huraira cikin Sahihu Muslim, Annabi ya ce: "Ittaqul mala'inaini", ku nisanci, ku kiyayi wuraren la'anta guda biyu. Allazi yatakhalla fi dariqin nas, mai yin bayan gida akan hanyar mutane, au zillihim, ko kuma inuwarsu. Kaga nan ba a ce gindin bishiya ba, inuwa. Da ka samu wani majalisi ne da mutane suke zama, amma wallahi wani haka dai je ya tsuguna ya yi bayan gida a gurin, wai don ya ba su haushi, ko kila bai son zaman su a gurin. In suka zo, sai Allah kaɗai ya san yawan la'antan da za a masa. To a ƙarƙashin waɗannan hadisai guda biyu, sai malamai suka ce duk abin da zai jawo in mun yi a tsine mana ko a la'ance mu, mu iya ƙoƙari mu nisanci wannan abin. Kaga idan kai bayan gida baka zuba ruwa ka yi fuloshin ba, wani ya zo ya gani, in wani ya yi haƙuri, wani ba zai yi haƙuri ba. Wani idan ya zo ya gani, ba zai yi kishin ya ɗauki ruwa ya zuba ya yi fuloshin ba, sai dai ya je ya duba wani bayan gidan wanda shi babu irin wannan. Wani kuma ba za ka iya samu guda uku a jere, duk matsalar kenan, duk an yi bayan gidan an wanke, ba a yi fuloshin ba. So kaga da iya tsine maka. Tsinuwan nan kuma duk abin da zai jawo a mana, Annabi ya ce mu kiyaye. Yanzu wata rana manzo Allah yana tafiya ne cikin tawaga, wata mata jatuma akan raƙumarta, sai raƙumar tana tutsu kamar data yadda ita. Buɗan bakinta sai ta ce, "Allah ka tsine ma raƙuman nan," sai a kunnen Annabi sallama. Manzo Allah sallama sai ya ce a dakata, ba za mu tafi cikin tawagan da akwai la'ancacciya ba. Tunda dai wannan baiwar Allah ta tsine ma wannan raƙuma nata, to wannan raƙumin fa ba zai bi tawagan mu mu tafi ba. Marwayacin hadisin ya ce ina kallo aka sauke dattijo wannan, aka sake raƙumin nan, shi kaɗai ya nufi daji, ba wadda ya kula wannan raƙumin, saboda la'ananne ne. To ina ga mai tsine wa mutum fa? Wani ma mutum da ya tsine masa. Akwai matar da ta samu wani na'ibi na take ce masa, mahaifiyarmu kafin ta rasu mu uku ne 'yan mata, duk ta tsine mana. Ta ce wallahi yanzu mun gagara zaman aure duka mu uku, ko sana'a muka kama abin sai ya wargaje, kuma ta rasu, balle mu je mu nemi afuwanta. Kaga shi yasa shari'a ta hana iyaye su tsine ma 'ya'yansu. Duk abin da ɗanka yi, ka ce Allah ya shirye ka. Madadin ka tsine masa, ka yi addu'an Allah ya shirye shi. In da ka hukunta shi, ka hukunta shi, amma ka tsine masa, ka ce da aihuwanka gara ɓarinka, duk bai kamata ba irin wannan. Da haka duk abin da zai jawo mana la'anta, mu iya ƙoƙari mu kiyaye. A ƙarƙashin nan sai malamai suke ɗan tattauna wata matsala. Mutum ne yana da kaya, sai ya tsine ma kayan.
Ya halatta ya ɗau kayan ya kai kasuwa ya sayar? Wayarka ce ta dame ka da cin wani abu a waya, imma charging point ko wani abu, kayi kayi ka gaji, ka ce Allah ya tsine ma wayan nan. Ya halatta kai ta kasuwa ka sayar? Duk wanda ya saya fa shi ma fa wannan matsalan ya rinka fama da shi kenan, tunda dama ka riga da kame ne. Mace ce da ka ga tana ta fama da injin niƙa, ta gaji ta tsine ma injin niƙan. Wata ta je ta so injin niƙan second hand, tana munna ta za ta zo tana ɗan niƙa tana samun abinci, ita ma ta shiga cikin jarrabawan da za ta gwammaci kiɗa da karatu. Abun hawanka ne ya ɓata maka rai, ka tsine ma abun hawan. To fa in ka sayar, wanda ya saya shi ma wannan tsinuwan da ya tasiri a jikin abun, kuma zai wahala da shi. Kamar sukuta da ake ce mata bakin uwa, akwai wani ɗan wiwi da ya wahala ta wahalar da shi, sai ya jawo mai ya yaryada mata, da ya kwantar da ita, man da ke cikin injin ya jawo ya zuba fata a jikinta, ya ciro letansa na sigari ya danna mata wuta. Jama'a suka zo za a kawo agaji, ce ku bata kawai, na yi haka ne don in huce. Mana idan abu ya ɓata maka rai, kar ka tsine masa. Sannan jan hankali kuma shine dan kaga wani yayi wani abin da bai dace ba, ka zo kan hanya sai kaga kashi, kar ka ce Allah ya tsine ma wanda yayi wannan kashin. Amma dai mu ma mu yi ƙoƙari mu mene, mu kiyaye duk abin da zai jawo mana la'anta, kar mu kai kanmu gurin. Allah ya sa mu gyara. Kaga yanzu aka ce an rufe bayan gidan nan kuma matsala ne ai, saboda yanzu lokacin azumi ne, ana yawan samun matsala na ciki. Wani sai ya fito sallar asubahi matsala ya kama, sai ya shiga bayan gida. Kaga bai kamata a rufe ba. To amma da Allah mu yi ƙoƙari mu kiyaye, in mun gyara namu ne. Allah ya sa mu dace. Sai na ƙarshe, nan arewa da masallaci akwai iyayenmu dattawa mata da galibi suka zo su suke sharewa. Allah ya saka musu da gidan aljanna. Aiki ne na alkhairi mai tarin lada. Ummuna Aisha ta ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya mana umarnin da gina masallatai a unguwanni, kuma mu tsaftace masallatan, kuma mu tsarkake su. Da haka share masallaci da tsaftace shi da tsarkake shi umarni ne daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wani hadisi yana Bulugul Marami, Annabi ya ce uridat alayya ujurul ummati, an bujiro min da ayyukan lada na al'ummata, hatta ɗan ƙanƙanin ƙazanta da zaka gani ka fitar da shi daga cikin masallaci, Allah Maɗaukakin sarki zai baka lada. To bayan Allah nan suka zo su yi sharan masallaci. To matsalar mu shine wasu mu idan suka zo ba za su cire takalmansu daga kan interlock ba can ƙasa, sai ya hauro sama kan tiles ɗin nan tukunna. In ya zo kuma ɗan wannan dattin da ya hauro ɗin, wani in ya taka shi kuma zai shigo da shi cikin ina ne? Masallaci. Da haka da Allah aka ce a ɗan ja hankalinmu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye. In da ka shigo da takalminka tun daga can ƙasa sai ka cire takalmin, in ya so ka ɗora ƙafanka akan tiles ɗin ka shigo masallaci. Amma kar ka hauro da takalmanka har sai ka hauro da shi kan interlock, ai kan tiles ɗin, kafin ka ce za ka shiga cikin masallaci. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gyara. Alaramma, a sake karanto mana ayan ƙarshe na wannan sura mai albarka, Suratul Luqman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Ubangiji ta'ala ya ce, Inna Allaha indahu ilmus sa'a, lallai Allah a wajensa ne ilimin yaushe ne za a yi tashin alkiyama yake, ba wadda ya sani sai Allah shi kaɗai. Ba mun san hadisi na biyu ba, hadisu Jibril, Da ya ce fa akhbirni anis sa'a, ya ce ma annabi ka bani labari game da tashin alkiyama. Annabi ya ce mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'ili, wadda ake tambaya bai fi wadda yake tambayan sani ba. Ma'ana kai mai tambayar da ni da kake tambaya duk ba mu sani ba. Sai ya ce ka bani labari game da alamominta. To nan kan ya faɗi alamomi na tashin alƙiyama, amma ka san ranan babu su. Wa yunazzilul ghaib, Allah shine wanda yake saukar da ruwan sama. Wa ya'lamu ma fil arham, Allah shine yake da masaniyan abin da ke cikin mahaifayiya. Mahaifa, abin da ke cikin mahaifa Allah shine ya sani. Sawahun mahaifa na mutum ko na dabba ko na aljan, duk Allah kaɗai shine ya sani. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, kuma babu wata ran da ta san me za ta aikata gobe. Ƙila za ka iya proposal ka tsara da ka yi abu kaza da abu kaza, idan Allah bai amince abin ya faru ba, ba zai faru ba. Wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut, babu wata ran da ta san a wani ƙasa za ta mutu, babu wannan. Wala Allah sai ka tafi umara sai a yi waya a cewa ne ya rasu. Inna Allaha alimun khabir, lalle Allah masani ne kuma mai ba da labari ne dangane da dukkan abin da mutane suke aikatawa. Alaramma, a wani waje Allah ya ce wa indahu mafatihul ghaib, suratul an'am.
وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين.
Ubangiji ta'ala ya ce wa indahu mafatihul ghaib, a wajen Allah ne mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa hu, ba wanda ya san su sai shi Allah Maɗaukakin sarki. Wa ya'lamu ma fil barri wal bahri, Allah shi ke da cikakkiyar masaniyan dukkan abin da ke cikin kan tudu, kan ƙasa kenan, na mutane, aljanu, dabbobi, tsutsotsi, duk wata halitta da ke ban ƙasa, wal bahar, da duk abin da ke cikin teku. Galibi kuma abin da ka gan shi a kan ƙasa akwai makamancinsa na cikin teku galibi. Wala taskudu min waraqatin, babu wata ganyen bishiya da za ta faɗo ƙasa, musamman ana iska. Wasu bishiyoyin ma saurin ganyensu na saurin faɗuwa. Kai mai gidan ma sai dai ka zo ka kawai ganye ya taru in aka ɗan daɗe ba a yi shara ba. To babu wata ganyen bishiya da za ta faɗo illa ya alamu ha, sai da ilimin Allah da saninsa. Wala habbatin fi zulumatil ard, babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa. Wala raɗabin, ba wani ɗanyen abu a duniyan nan. Wala yabisin, ba wani busasshen abu a duniyan nan, face Allah yana da masaniyansa, ya sani. Illa fi kitabin mubin, face yana nan a cikin littafi mabayyani. Waɗannan ayoyi suna gwada mana cikar ƙuduran Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda ya san gaibu sai Allah Maɗaukakin sarki. Bari mu bi su ɗaya bayan ɗaya. Allah ya ce inna Allaha indahu ilmu sa'a, lallai Allah a wajensa ne ilimin tashin alƙiyama yake. Cikin suratul A'raf Allah ya ce yas'alunaka anis sa'ati aramma.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
Qul innama
قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو.
ثقلت في السماوات والأرض لا تأتيكم إلا بغتة. يسألونك يسألونك كأنك حفي عنها.
كأنك حفي.
قل إنما علمها عند الله. وما يدريك ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Sai na suratul Nazi'ati.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها.
فيما
فيم أنت من ذكراها. إلى ربك منتهاها. إنما أنت منذر من يخشاها. كأنهم يوم يرون ما يوعدون.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا.
كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Suratul Ahzab, يسألك الناس عن الساعة.
يسألك الناس عن الساعة.
قل إنما علمها
إنما علمها عند الله.
وما يدريك لعل الساعة.
وما يدريك لعل الساعة تكون قريبا.
Suratul Zukhruf, وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض.
وتبارك الذي له ملك السماوات والأرض وما بينهما.
وعنده علم الساعة.
وعنده علم الساعة وإليه ترجعون.
Cikin suratul A'raf Allah ya ce yas'alunaka, suna tambayanka kai manzo sallallahu alaihi wasallama, anis sa'ati, dangane da tashin alkiyama, ayyana mursaha, yaushe ne za ta kasance. Kul, ka ce da su inji Allah, innama ilmuha inda rabbi, ilimin sanin yaushe ne za a yi tashin alkiyama yana wajen Ubangijina. La yujalliha liwaqtiha illa hu, Allah baya bayyanar da lokacinta ma wani sai shi kadai ne ya sani. Saqulat fis samawati wal ard, sammai da ƙasai sun nauyaya. La ta'atikum illa bagata, ba ta zuwa muku tashin alkiyama sai ba zato ba tsammani. Cikin Nazi'ati, yas'alunaka anis sa'ati ayyana mursaha, suna tambayanka dangane da tashin alkiyama yaushe ne za ta kasance. Allah ya ce fima anta min zikiraha, me yasa kake yawan ambatanta? Annabi na ta gaya ma Allah yana so Allah ya sanar da shi. Allah ya ce ila rabbika muntahaha, zuwa ga Ubangijinka ne makoran ilimin sanin yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Innama anta munzuru man yakhshaha, kai dai mai gargaɗi ne ga wanda yake jin tsoron tashin alkiyama. Ka annahum, kai ka ce su, yawma yarawnaha, ranar da za su yi ido biyu da ita su ganta tashin alkiyama, lam yalbasu, da su ce ba zauna a gidan duniya ba, illa ashiyatan aw duhaha, sai dai ashiyatan yammaci, aw duhahan ko hantsi. Cikin suratul Ahzab Allah ya ce yas'alukan nasu anis sa'a, mutane suna tambayanka dangane da tashin alkiyama yaushe ne za ta kasance. Kulka ce da su innama ilmuha indallahi, ilimin sanin yaushe da a yi tashin alkiyama yana wajen Allah. Wa ma yudrika, Allah ya ce me ya sanar da kai, la'alla sa'ata takuna qariba, wa la'alla tashin alkiyaman ta kasance a kusa. Cikin suratul Zukhruf Allah ya ce wa tabarakal ladzi lahu mulku samawati wal ard, Allah wadda mulkin sammai da ƙasai nashi ne, albarkatunsa ya yawaita, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, wa indahu ilmu sa'a, a wajen Allah ne kadai ilimin sanin yaushe za a yi tashin alkiyama.
Wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku. Da waɗannan ayoyi da kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama su suke ƙara tabbatar mana da cewa babu wanda ya san yaushe ne za a yi tashin alkiyama. Aka ce akan kawo ayoyin nan domin a zaburar da mu, a faɗakar da mu, mai bacci ya tashi, gafalalle wanda ya rafka ne ya ingizo, don mu ƙara ayyuka na alkhairi, don za ta iya zuwa bagatatan ba zato babu tsammani. To sai malamai suke tattauna wata matsala a nan akan alamomi na tashin alkiyama. Suka ce alamomin kashi biyu ne, akwai alamatu sugura da alkubra, ƙananan alamomi da kuma manyan alamomi. Ƙananan alamomi suna da yawa, manyan alamomi su ma suna da yawa, amma za mu ambaci kaɗan daga cikinsu. Alama ta farko na tashin alƙiyama, turo manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Tunda annabi ya ce bu'istu ana wasa'a ka hataini, an aiko ni ne tsakanina da tashin alƙiyama kamar haka, ɗan abin da ya rage kenan wannan yatsanta iso tsayin ‘yar uwarta. Yanzu kuma rasuwar manzan Allah sallama sama da shekara 1400 yana ƙasa. Wata rana manzan Allah ya kwanta akan tabarma ta kaba, irin kaba da ake mafifici, sai duk jikinsa ya shati. Sai aka ce masa, bara ka riƙi katifa ba, katifa kenan mai laushi ka rinka kwanciya a kai. Sai annabi ya ce, ma ana fi duniya, ni ban kasance a duniya ba illa karakibin, face kamar mahayin abun hawa ne, istazalla tahta shajara summa raha wa tarakaha. Tafiya yake ya dan yada zango ya sha inuwa, sa'annan ya tashi ya tafi. Dan zaman shan inuwan shine rayuwar duniyan gaba ɗaya. A wani hadisin annabi ya ce, ya za a yi in ji daɗi, in kwanta in ji daɗi, ga mala'ikan da zai yi busa ƙaho kowa ya mutu, ya ɗauki ƙahon ya sa a bakinsa, ya karkatar da kansa, jira yake Allah ya ce busa ya busa. Tun fa zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jira yake Allah ya ce busa ya busa, kowa ya mutu. Kun ga ashe aiko manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ɗaya ne daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Na biyu, rasuwarsa. Rasuwan annabi sallallahu alaihi wasallama babban alama ne daga cikin alamomi ƙanana na tashin alkiyama. Na uku, buɗe Baitul Maqdis, can Isra'ila inda ake ta faɗa da Falasɗinawa ɗin nan, a zamanin Sayyidina Umar ya buɗe gurin ta dawo ƙarƙashin gwamnatin musulunci. To buɗe nan ma yana daga cikin alamomi na tashin alkiyama. Na huɗu, bayyanan fitintunu iri-iri. Nan yankin ka ga fitinansu daban, nan yankin fitinansu daban, nan yankin fitinansu daban, nan yankin fitinansu daban. In kuma ka tattara da ka ga duk fitinan ta tattara ne akan dukiya. Galibi da ka samu fitinan ta tattara ne akan dukiya. In yankin Niger Delta ne akwai arziki na mai. In yankinmu ne su Zamfara da sauran yankinmu ta nan akwai ma'adanai da ake tonowa a ƙarƙashin ƙasa. Idan ka ga fitintunu sun yi yawa, ka ga ƙasan Amerika tana barazana ma ƙasa kaza za ta kai mata hari, ko ka ga ta kai ma ƙasa kaza hari suna yaƙan 'yan ƙasan, a gefe guda kuma za ka samu suna sace musu menene arzikinsu. Harin da su kai su kau da ku daga wajen da yake da alaƙa da arzikin su kuma su yi ta mene kwashewa. Kaga yana da alaƙa da mene arziki. Fitintunu su yawaita a ƙasashen duniya da garuruwa alama ne daga cikin alamomi ƙanana na tashin alƙiyama. Na biyar, yaɗuwan zina a tsakanin al'umma.
Idan ka ga zina ta yaɗu a tsakanin al'umma, alama ne na tashin alƙiyama. Yanzu ko mu shaida ne, zina ta yaɗu. Kai, zinan ma ba a tsaya a kan zina ba kawai, hadda luwaɗi, hadda maɗugo, hadda ƙungiyoyinsu, har ma so suke ma a ba su ‘yanci, namiji ya auri namiji, mace ta auri ‘yar uwanta mene mace. Kamar da shugaban ƙasa marigayi Janar Muhammadu Buhari, ai da ya taɓa zuwa Turai a hawansa tenuwansa na farko, sun bujiro masa da sex marriage, ya ba da dama a yi a Najeriya. Ya ce namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, ya saba ma al'adanmu, ya saba ma addininmu. Ya ce matsalanmu mu a Najeriya ba matsalan auren jinsi ba ne, matsalanmu shine corruption da insecurity, cin hanci da rashawa da mene rashin tsaro. Ya ce amma mu matsalanmu a Najeriya ba matsala ne na maganar auren jinsi ba. So amma su arnan duniya suna ɗaure ma abin gindi, kamar yadda tafi da ya faɗa, za ka ga akwai sign, alama da suke yi, suke da shi. Kana ganin wane kasan ɗan luwaɗi ne, kana ganin wacce kasan 'yan lesbian ce. Yanzu kamar misali, sanya sarƙan ƙafa ga mace, ai yana yi wa mata kyau ba kaɗan ba, kuma yana ɗaukan hankalin maza sosai. Zamanin Annabi sallama matan sahabbai suna sawa, har Allah ya ce musu idan kuna tafiya kuka zo wajen mazaje, kar ku rinka buga ƙafafunku don kar su ji ƙaran kayan adon da ke mene ƙafafunku. To amma yanzu mu mun waye gari a shari'a ya halatta a sako, sai muka waye gari yanzu masu amfani da wannan alama, to alama ce ta 'yan maɗugo. In an ga matanka tana sawa, wasu ma sai su mene zarge ta, wannan fahala 'yar maɗugo ce. Kuma musibar ta kai ga yanzu akwai matan da sukan ce su ba sa sha'awar ɗa namiji kwata-kwata, amma in ta ga 'ya mace tana tsananin jin mene sha'awarta. Akwai wacce ta faɗa a jaridan Aminiya na gani, asalinta ita ta gama jami'a, ba ta samu jin aure ba, tana zaune a gida, mai aikin gidansu ita ta saka ta a cikin wannan hidiman. Ta ce babansu ya tafi aiki, mamansu ta tafi aiki, sauran 'yan gidan ma sun tafi makaranta. Sai ta rinka zuwa tana ɗan shashafa mata ƙirji, tana ɗan tsotsan jikinta. Ta ce tun ba ta so har aka waye gari tana so, in ma mai aikin gidansu ba ta zo ta mata ba, ita da kanta za ta neme ta su yi. Ta ce har an waye gari yanzu ko sha'awan ɗa namiji ba ta yi, amma idan ta ga wata 'ya macen hankalinta yakan tashi. Wannan wata musiba ce gare mu. Suna da ƙungiyoyinsu na 'yan maɗigo, akwai ƙungiyoyi na 'yan luwaɗi, akwai waɗanda sun riƙi luwaɗin ma shine hanyar samun kuɗinsu. Suna da waɗanda suke luwaɗi da su suna ba su kuɗi. Wannan musifa ce mai girma, wadda Annabi ya ce in kun ga mai yin luwaɗi a kashe mai yi da wadda ake masa. Ba maganan ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, ba maganan wadda ake masa ko wadda ya yin ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, in dai ya yi luwaɗi kawai a kama su a kashe. Tunda mutanen Annabi Lut, kun ga dai sunan annabin Allah ne Annabi Lut, amma yana da wahala ka je ka samu wani gidan da akwai mai wannan sunan. Me yasa? Allah ya sanya mana tsananin son sunan annabawa ko? Daga galibi sunayen annabawan nan muna sanya ma ƴaƴayenmu, amma na samun na sunan Annabi Lut yana da wahala. Ba dan sunan Annabi Lut ɗin sunan luwaɗi ba ne. Lut, sunan annabin Allah Lut daban, alluwat shi ma daban, amma akwai kamanceceniya, kuma mutanen zamaninsa su suke wannan mummunan mugunyar abin. Allah Maɗaukakin sarki ya yi umarni ma Annabi Lutu da shi da mutanensa da suka yi imani su fita su bar gari. Suka bar gari, Allah ya sa mala'iku suka cicciɓi ƙasan tun daga ƙarƙashin ƙasa, aka yi upside down ɗinta, kuma Allah ya bi su da ruwan duwatsu. Sai malamai suka ce a yanzu in aka kama ɗan luwaɗi, sai a hau da shi dutse mai tsawo a wurgo shi, in ya iso ƙasa sai a bi shi da ruwan duwatsu, dama kuma an tara matasa a ƙasa da ruwan duwatsu a hannunsu. Ko a hau da shi wayan sabis dogo, a riƙe ƙafafunsa a sako shi ya faɗo da kayi.
Sai a bi shi da ruwan mene? Duwatsu. Amma yanzu wasu mai da wannan sana'a ne. Kaga sun ɗauki kwalliya, kaji ana ce ga 'yan matan oga. Na taɓa gani ne a wani waje, aka ce ga 'yan matan oga, na ce 'yan matan oga kuma ta ina? Sai ya ce mun ai yana ɗan kaza da su ne. Na ce subhanallahi, ga sunan suna cikin kuɗi, da kansu sun saka shadda malam irin galilan nan, taji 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 kala sosai, kaman kala dai diga, ta sha guga kamar da ka iya yanka kaza da karin gugan, amma kuma na banza ne. To wannan musiban ta yi yawa a cikin al'umma. Iyaye, wajibi ne ku rinka sa ido akan ƴaƴanku. Na taɓa ba ku labari a nan, wata ɗalibanmu ta zo tana kuka, budurwa ce, ta ce mun, "Malam, na kama mamanmu tana maɗugo da ita da ƙawarta." Wallahi ta ce tsirara ta gansu suna rungume da juna, suna tsotsan jikin juna. Hankalinta ya tashi, ta yi magana wa maman. Maman ta ce mata tun muna secondary school muka fara, har muka yi aure, nakan je gidanta mi, takan zo nan mi, baki taba gani ba ne sai yau. Yarinyar na ce mata wani ya sani? Ta ce ba wanda ya sani. Na ce to don girman Allah ki rufa wa mahaifiyarki asiri, ko babanku kar ya sani, ni ma ba zan gaya ma wani ba wanda na san ya san ku. Wallahi yarinyar hankalinta ya tashi. To da ka samu kuma wadda nasu asirin ya toni kenan, masu yi da yawa suna nan. Duk alamomi ne na tashin alkiyama. Akwai da zaka samu yara yake yaudara, suna zuwa ɗakinsa, ƙila ya kunna musu kallo, ƙila yana musu kyaututtuka, ko ba haka ba ne? In ka bincika sai ka samu yana ƙoƙarin yin luwaɗi da su. Dole ku ja kunnen 'ya'yanku su san ina da su shiga, ku san shige da ficensu, ku san mu'amalansu da su waye, domin kar matsala sai daga baya ta faru a zo ana ɗan na sani. Da ka mi ƙoƙari mu kiyaye wannan musiba na zinace-zinace, Allah ya kare mu. Wani shi ba zinan da je yayi ba, amma dai zauna ya ɗauki kuɗinsa ya sayi tikitin wutan jahannama, shine ya sayi data, ko ba haka ba ne? Ya sa a wayarsa ya kunna YouTube, wannan abun kawai yake kallo. Duk na cikin musibar da muke ciki yanzu. Shi yasa annabi ya ce na san waɗansu mutane za su zo ranar tashin alkiyama da ayyuka na alkhairi kamar duwatsun Tihama, farare kal, manya-manyan duwatsu a garin Madina, a garin Makka, a garin Madina kai, manya-manyan duwatsu kamar su za su zo da ayyuka na alkhairi, amma sai Allah ya mai da aikin ya dawo haba'an mansura, ƙura abun sheƙewa. Sahabbai suka ce su waye ya Rasulallahi? Bayyana mana su don mu sani, ma'ana in suna ciki su yi ƙoƙarin cire kansu daga mene? Daga ciki. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su ne mutanen da kuna tare da su suna sallah yadda kuke sallah, amma idan ya keɓanta inda ba mai ganin shi sai ya keta alfarman Ubangiji, sai ya shiga YouTube ya buɗe batsa ya kalla. Wani sai ya je wajen budurwa da ya buɗe mata wannan batsan tana kalla, sha'awanta ya tashi, kan a ankara ya shige cikin hijabinta. Wani da ka ga wayansa akwai password, inda da ka buɗe wayan ba za ka iya buɗewa. Wani da ka iya buɗe wayan ka shiga, amma idan da ka je wajen bidiyo za ka samu akwai password. Wala Allah da ka samu akwai wani sirri ne da bai so a gani. Don girman Allah da ka so ka mutu ka bar gadon wannan abun a cikin wayarka? Mutuwa kuma koyaushe za ta iya zuwa ta ɗauke ka. Mu ji tsoron Allah, musamman matasanmu. Akwai wadda in ka masa magana sai ya ce muna rage fureja ne. Na rantse da Allah babu magana rage fureja, sai dai ƙara fureja. Bai halatta ba a musulunci ka buɗe al'auran ka ɗauka a baza ma duniya, kai kuma kai ma bai halatta ba ka ce da ka kalla. Wannan matsala na zinace-zinace ya zama ruwan dare.
'Yan mata, zaurawa, matan aure, marasa aure a mazaje da masu auren da gwabraye wanda sun yi auren sun saki matan, duk abin yanzu ya zama ruwan dare. Shi yasa wani aiko da tambaya, menene hukuncin gina hotel a musulunci? A nan aka bani tambayar. To, gina hotel a musulunci ba za ka ce haramun ne kai tsaye ba, kuma ba za ka halatta shi kai mene ba tsaye ba. In da ka gina hotel ai masauki masauki ne, bako in ya zo ya samu yadda dai ya da zango, kila shi da iyalansa ne su kwana kafin gari ya waye su ci gaba da tafiya, ko ba haka ba ne? Sai ku yi tsari da takardar rantsuwa. In ka zo da mace, ka yi rantsuwa cewa matarka ce. Akwai wanda shi kan ma kuna ganin su ma ba ma mene ba ma tambaya, ka san wannan matarsa ce. Akwai wanda kana kallonsa ma ba ma tambaya, kawai ka san kilaki ne, karuwa ne ya ɗauko. Akwai wanda ma yana ɗakin ne ma dai mata waya ta taho room kaza, ko ba haka ba ne, yana na a room kaza. Allah ya kare mu da wannan musifa. Manzon Allah ya ce a ƙarshen duniya zina da ta yawaita, kuma daga cikin matsalan zina shine tana haifar da cututtuka iri-iri wadda da ba a samu irin waɗannan cututtukan ba. Annabi ya ce da ka ga an wayi gari ana zinace-zinace a kan hanya. Wai mai hankali shine idan ya zo ya samu mazinatan dai ɗan taɓa su ya ce kun ɗan tare mana hanya, ku ɗan koma gefe. Kar Allah ya kai mu wannan zamanin, kar Allah ya kai mu wannan zamanin. Mi haƙuri, lokaci ya riga da yayi, don yi haƙuri mu tsaya a nan, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu gobe, sai mu ƙarasa waɗannan alamomi na tashin alƙiyama ɗin. Fata na Allah Maɗaukakin sarki ya shirye mu, Allah ya shiryar mana da zuriyarmu, ya kare mu daga aikata ayyuka na saɓan Allah. Wallahi wajibi ne mu sa ido akan ƴaƴanmu, mu ga da suwa suke abokantaka, da suwa suke mu'amala, don kar su gurɓata mana tarbiyyar ƴaƴanmu. Don zama da maɗaukin kanwa kan haifar da farin kayi. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ya Allah, gafarta mana zunubanmu. Allahumma ghafir lana zunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم قنا من كل شر. اللهم من أرادنا بشر فرد شره عليه. Ya Allah, yadda muka haɗu a masallacin nan, Allah ka san bukatun kowa a cikinmu, Allah ka biya wa kowa bukatunsa. Damuwan da kowa daga cikinmu yake fama da shi, Allah ka yaye masa. Marasa lafiyanmu na gida da na asibitoci, Allah Maɗaukakin sarki ka ba su lafiya. Waɗanda suka riga mu rasuwa, Allah ka kai rahama kaburburansu. Allah ka sa kaburburansu ya zanto dausayi daga cikin dausayi na gidan aljanna. Allah ka sa mafi alkhairin ayyukanmu su ne na ƙarshe a rayuwarmu. Allah ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lafiya a jihar mu ta Bauchi. Masu nufinmu da sharri ko makirci na cikin gida da na waje, Allah ka mana maganinsu. Allahumma alayka bihim, Allahumma alayka bihim, Allahumma dammirhum tadmira wala tugadir minhum ahada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.